Nan ba da daɗewa ba masu adalci za su karɓi wannan gwamnatin a kawo gagarumin sauyi.
Ta za a samu su wannan mutane?
Siyasa yanzu ba godfather ake bi, godfatherism ake yi, mu ma muke da shi.
Ita siyasa in dai ta gaskiya ce ba ta buƙatar wani godfather, kawai tana buƙatar jajircewa.
Amma me yasa ka ce haka?
Uban wai ɗaurin gudu da haka ku takara da ni, kai ce kiyaye. Dan iska ne ni.
A mu ba yan iska ba ne.
Ni shine.
Ita na yi asarar haihuwa.
Ta murja ba?
Taka dai, yaya.
Samai!
Alhaji Faruk har watso maka da kayayi kuma wai kyauta dillaliya wai ta koma harkokin kasuwancinta.
Kina yaudarar kanki ne kawai, amma babu wani abu na so tsakanina da ke, balle har ta kai ga wani abu aure.
Allah na ka taimaka ba.
Masada sun shiga tsakaninmu na rantse.
Baƙin ciki. Akan wannan sakaran zan yi baƙin ciki?
Kabi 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 kabi.
Ai dangin uba su suke ajiye kuɗi, amma ba dangin uwa ba.
To na rantse da Allah a bashe ba zan bayar ba. 5,000 zan baku amma ni zan yi wa 'yata kayan ɗaki da wannan kuɗin.
In kika sake shi mu ya a radu ya kina shi waye ina ragargaje mutuka.
Daɗin Kowa an yanka ta tashi. Zango na biyar zai zo muku 7 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 8 na dare.